Hana ni kawai, kunya nake jin karɓi mahin ɗin.
Yanzu sai ka je ka karɓa. Ka ƙoshi kenan?
Dama kunya ce, ji kunya ce ban mahin ɗin nan ba ban biya shi ba. Tunda na samu bari in karɓi.
To a dawo lafiya. Bari na shiga ciki ko?
Ke me?
Na kawo maka abinci, na ɗaura abinci.
A'a. Zo ki huta. Ni ba daga shigowa ai ya kamata cikin huta.
Ni ban ci na hutu ba, zan je in dafa maka abinci ne na kawo maka. Ina zan je to na huta, na yi hutun jaki da kaya? Ai ya kamata na je na gama girki, idan na gama na kawo maka, kana ci ina ci, sai mu huta. Kaga to shikenan. Me kake so ka ci? Faɗa min abin da ranka yake sha'awar ci, na je na dafa maka.
To, za a samu tuwo miyar kuɓewa?
Kamar ka shiga zuciyata. Ni ma dama ita nake so na dafa na kawo maka. An gama, jira ni minti kaɗan, yanzu zan kawo maka.
A'a, ce kawai zan taya ki.
A girkin ma?
Ina son ki buɗe kunnenki da kyau, ki ji ni. Kin ga wannan zuwan da na yi, to shine na ƙarshe. Matsawar baki janye maganar aiki da kike ƙoƙarin yi ba, to zan turo a karɓar min kayana na aure da kika san na kawo.
Zan bi umarninka a yanzu, matuƙar ka bi umarnin iyayena. Don umarnin iyayena shine nawa. Zan so ka je ka samu iyayena, duk abin da suka ce maka. In ka amince, na amince da kai.
Ashe ke ma kina da naki umarnin. Manya kenan. Matar manya.
Kai, a'a. Wato abinci dai irin naki da wuya a samu mai abinci irin naki. Allah.
Kana nufin na fi kowace mace iya girki?
Ai abincin ki ke daban ike da duk wata mace. Kuma babu abin da yake burge ni in ga wannan kala, in ga wannan kala an haɗa, haba, aikin bambanta da su.
To shikenan, na gode. Ga wannan.
Ai ni ya kamata in baki tukwici, ba ke ya kamata ki ban tukwici ba.
To ai ni ma ba tukwici na baka ba, kuɗinka ne, hakkinka na baka.
An samu wani ɗan
Ba bonus ba ne. Kamfani sun biya kuɗi, sun yi albashi.
Yaushe aka yi albashin?
An yi albashi mana. An yi albashi, shine na taho maka da naka. Ka gani ko?
Ai 13 ne albashi na.
Na sani, shine zan maka lissafi. To shine a cikin kuɗin albashinka ranar na ɗauki 3,000 na baka, ka je ka karɓo kuɗin, ka karɓo gyaran mashin ɗinka. Ka tuna?
Eh, suna ciki?
Yawwa. A cikin kuɗin 13,000 kuɗin albashinka saura nawa?
Saura 10.
Saura 10 ko? To sai na ɗauki 9,000 na iyo mana cefanen kayan abinci. Muka ci abinci a cikin gidan nan, kaga saura 1,000. Shine na ɗauki 1,000 ka na baka hakkinka, ba zan ci maka hakkinka ba.
Ba zan yi shirin ba. Ai ban san kuɗi na ba ne, ban san albashi na ba ne. Kuma ai ba haka muka da ke ba, ya za ki rinƙa min zamiya?
To da me nufinka? Da nufinka ba da kuɗinka za a ci abinci a cikin gidan ba? Kana namiji ina mace? Ai ba zai yiwu ba. Kuɗin albashinka mana, tunda akwai kuɗinka ai dole a yi cefane da shi.
Ni ne mijinki ko?
Eh.
Ai dai ni ne mijinki ko? To an daina zuwa aikin. Kin daina zuwa aikin. Ni kuma ko da kaka na nemo in ci da ke. An daina zuwa aikin. An daina zuwa aikin.
Ban gane an daina zuwa aikin ba. Nufinka ba zan je aiki ba?
An daina.
A haba malam, ka dai gyara bakinka. In dai har kana so na daina zuwa aiki, Sai dai ka je ka nemi takalmarka ka saka a kafanka, ka kama hanya ka je wajen waɗanda kuka yi yarjejeniya da su zan dinga zuwa aiki, ka ce ka hana ni zuwa aiki. Amma ba wai ni ka gaya mun cewa ka hana ni zuwa aiki ba. Kuma mu zuba da ni da kai. Zan ga da ni da kai waye zai bar aiki. Ai ka sani ko?
Dan ke ce shugaba? Wannan yar matar ba tun wani fannin baro. To sai me kuma in ki kora daga aiki ma ai ba ki hana tura baro ba. Ai ba ki hana tuka baro ba ko?
MD. Kai.
Ai ba komai insha Allah.
Ai, ya. Ah, MD, akwai wata magana guda wanda nake so in yi ma. Maganar yarinya na yar makwabcina wacce na haɗa ku.
Allah sarki Amina.
Eh. To, na ji shiru baka barta ta fara aiki ba har yanzu. MD.
Malam Iliya. Wato akwai dalilai da ya sa kaga ban amince da cewa yarinyar za ta yi aiki ba. Wato na auna na ga yara na waɗanda nake da su wanda mahaifiyarsu ta riga mu gidan gaskiya.
Allah akbar, Allah gafarta mata.
Amin ya rabbi. Amin. Wato dalilin yin aure ma saboda su ne. Ina son idan na auri mace ta tsaya ta kula da su, ta duba rayuwarsu. Bai kamata a ce a kullum a ce yara za su tashi a hannun 'yar aiki ne wanda kawai aikinta ta yi aiki a biya ta wata ba, bai kamata ba. Wannan dalilin yasa zan aura. Shi wannan kuma dalilin shi yake sa wannan dalilin shi ya sa yake ganin bai dace ta yi aiki ba.
To, na ji hanzarinka, amma wannan hujjar ka samu mahaifinta kai masa bayani?
Gaskiya Malam Iliya, ban san mahaifinta ba, saboda mahaifinta mutum ne mai mutunci da kima a idona. Wallahi wannan dalilin ya sa ban same shi ba.
To, ko da yake kakkaji ina ta faman cewa ka bar ta ta yi aiki. Ka san dai ni abin da na fahimta, kai ɗan boko ne, kuma ka san daɗin boko, ka san meye boko. Kuma in ka yi batta ta yi aiki, tun da yarinya ce da ɗaya, ina ganin babu wata matsala, domin gaba ake tunani. Zai amfani ta ita kanta, zai amfani karatun da ta. Wannan shi ne dalili na.
To kana da dalili mai kyau, kuma ni ma na da mai tarihi. To amma ka sani cewar dama ita mace tana ilimi ne saboda ba sai ta yi aiki ne ilimi kaɗai zai amfani ta wannan hanyar ba. Mace ta yi ilimi ta zauna da mijinta a ilimance ma amfanin kanta ne. Bare kuma idan Allah ya bata zuri'a za ta kula da 'ya'yanta. Abin dubawa shine dai saboda ita rayuwa da take duk wani mataki da ka hau kar ka yi tunanin cewa mai ɗorewa ne a rayuwa. Wala Allah ka samu ko ka rasa. Kowane irin lokaci za a iya samun canji. To amma ba komai, insha Allah zan duba hakan.
Babu matsala.
Eh, zan duba.
Zan da ya zo gida.
To na gode.
Eh, zan zo.
Na gode, na gode. Na gode, sauka lafiya.
Godiya To, masha Allah.
Na gode.
Yawa.
An zo lafiya.
Lafiya kalau.
Ranki daɗe, ya gida, an kwana lafiya?
Lafiya kalau ɗan yaro.
Darakta, da fatan an tashi lafiya.
Habibu. Lafiya kalau.
Ya kyau.
Habibu.
Allah shi taimake ki.
Za ka tafi wajen yaron nan mai mana fenti. Allah ka je ka ga halin da yake ciki. Ka san cewa ba nutsuwa ba ne da shi. Ka je ka duba abin da yake dan kar ya mana shirme.
Eh, wannan gaskiya ne. Ai ni na ma fi shi rawan kai ai. Bari in je, ina da
Ku taho tare fa.
Umarninka ne ko nata?
To. Allah ya taimake ki.
Ɗan yaro.
Na'am, Allah ya taimake ki.
Ina so ka tsaya a bakin ƙofa.
To.
Ka kula da bakinmu masu shigowa da masu fita.
To. A hana wasu shigowa a bar wasu su shigo kenan.
Duk wanda kai.
To an gama.
To sai na fito.
Gogon ƙarfe. Samu a can. Gogon ƙarfe. Gogon ƙarfe.
Ranki daɗe.
Wa gyara ofis ɗin? Ina tambayan ka. Wa gyara ofis ɗin?
Ni ne. Ni ne.
Shi yasa bai fita ba. Dan na tabbata duk ran da zan saka aiki ba za ka taɓa min wanda raina yake so ba. Har na gwammaci na saka ɗan yaro ko Habibu. Su ne za su min aiki cikin kwanciyar hankali. Ka kyauta. Zan fita mini market. Kafin na daka goge ofis ɗin nan. Kaji?
To,
Okay. Ba ni jakan nan. Ba buɗewa ba, ka bani na ce. In ka gama gyaran ofis, ka wanke min mota na. Na gama shan lemo akwai inda zan yi. Kaji?
To.
Ni saboda yanayinka da na gani gugan ƙarfe duk ka zama wani iri. Amma shawarar da zan baka da ka hakura kar ka sake ta.
Ne?
Kar ka rabu da ita.
Saboda me?
Saboda matan nan kuna zaman lafiya ne. Kuma wani abu ce maka dama ana saba tsakanin miji da mata sai ka yi haƙuri.
Ni fa duk wannan abun ba zai hana ni in kudurar da abin da yake zuciyata ba.
To ai akwai matsala.
Me ya matsala?
Yawwa, kaga idan kar sake ta, to za ta kuduri niyyar kana ƙarƙashi kana aiki a ƙarƙashin ta, ita ma ta sallame ka daga aiki. Na kuma akwai matsala ai. Ta haifan ma da matsala.
Shikin da kana aiki a ƙarƙashin mutum kuma sai ya ta kullowa da wani salo na wulaƙanci.
A'a, kaga tana da kuɗi kuma ta fi ka fa kuɗi. Duk wani abu da kake takama da shi matan nan ta fi ka. Saboda haka ka tsaya kai nazari ka duba ka gani. Ko Allah zai sa ka gani canza ra'ayi.
Na ji.
Kawai shine, amma saboda kana auren mai kuɗi in ka rabu da ita akwai matsala.
Kamshin turarenki da hasken fuska irin naki ya haskaka min gidana. Madalla da iyaye irin naki.
Godiya nake da tattausan lafazi irin na angona. Na gode Allah da ya yi ni ya yi ka. Kuma ina roƙon Allah da ya huwace min ikon yi maka biyayya kamar yadda ka yi wa mahaifana.
Amarya ba kya laifi. Ko da kin kashe ɗan masu gida, in ji kirarin wawa. Ai iyaye irin naki abin yi biyayya ne, kuma dattawa ne. Saboda haka na amince ki shirya gobe ki fara zuwa aiki.
Mai gidana kenan, ai ina da hutu har na tsawon sati 3 wanda ina ganin ya ishe mu har mu ci amarcin mu ishe mu.
Haba amarya, ai sati 3 ya yi mana kaɗan, sai dai mu tattala shi. Saboda haka abin da ya fi mafi sauƙin zance da ingancin lamari, mu ƙosar da junanmu a yanzu. Amarya ba kya laifi. Bismillah. Amarya ba kya laifi. Bari mu ga. Wai wai wai. Amarya.
Yau kusan kwana 7 kenan fa ina kiran wayanki ba kya ɗagawa. Kin yi ki ɗaga ballantana ki ji menene uzurina.
Ani wallahi kin bani mamaki, ban taɓa tunanin zan saurare ki da sakan ɗaya ba.
Har ki ga wata magana mai daɗi wanda za ta faranta min rai. Ya za a ci an yi biki na an gama, kowa da kowa ya zo wajen bikin, amma a ci ke baki zo ko so ɗaya ba? Ai abin zai zama abin magana a gari.
Gaskiya ne, Amina. Amma ki haƙuri don Allah. Wallahi ina cikin tashin hankali. Gaba ɗaya ba ni da kwanciyar hankali da kika ganin nan. Daga sati 2 nan da suka wuce zuwa yau da nake zaune a nan, wallahi gaba ɗaya ni da gugan ƙarfe ba ma zaman lafiya. Yanzu ma daga ofis nake, na ce bari na biyo gidanki, saboda na tabbatar idan na koma gida ba zai bani na leƙa ko waje ba.
To na rasa gane kuna al'amarin naku, kullum hankalinki ke ba a kwance ba, kullum a cikin fitina. Wai mai tushen wannan al'amarin naki ne ke da mai gidanki?
Amina, wallahi ba na so na gaya wa kowa sirri na tsakanina da mijina. Amma ya zama dole ke na faɗa miki. Tunda akwai yadda da aminci tsakanina da ke. Ko da shawara ne ki bani.
Yawwa, yayi yayi. Yayi.
Mai gida? Gobe ƙarfe.
Hajjaj?
Wai da mu ji na kwanta ko?
Ai a zaune na kwan. Nan kawai sai da na ga yanzu an faɗi sakamako sannan hankali na ya kwanta. Ai mun musu fintinka, mun tsere musu da 2,213,000, mun gama da su.
Tashin hankali. Gaskiya alhamdulillahi. Ni dai na gode wa Allah, na fi kowa farin cikin wannan cin zaɓen. Saboda kullum idan zan kwanta da fargaba nake kwanciya nake tashi.
A yanzu ai ya gama.
In dai har muddin kuna kan wannan mulkin da aka da ku a zaɓe, wallahi tallahi an yi abin kunya.
Haba. Haba.
Gaskiya ni dai na ji daɗi.
Yanzu kuma na san aikin zan matar kwamishina.
Kwamishinan ruwa ko na?
Na raya karkara. Ni na tabbatar ni kwamishina ne.
To Allah ya sa.
Yanzu kin ga abubuwa duk canza za su yi, musamman daga kan abinci na gidan nan zuwa duk wasu hududi. Wannan yar motar taki ma ba tsaya za a yi ana gyara ba. Ba da ita za mu.
Motar tawa? Ban gane ba.
Ba ta za a yi, ba wata za a saya miki sabon yayi.
Au. A ba ka ce dai ba zama kenan.
A ba.
Za mu zaga ƙasashe ƙasashe.
Ayan aka fara yawo ƙasashen waje sai kin ce kin gaji.
A'a, haba, ina ko zan gaji, ina matan honorable shugaban raya karkara. Ai har karkaran sai mun zaga duka.
Ƙwarai fa.
To tun da ka gama dai ka tashi.
Bari ta ni kaina nan in tafiya ta yi tafiya. Ana gani na da kushe ba ƙara tsoho zan ba. Ƙara tsoho zan. Wai a rinka wai na saci agwagwa ina ɗan makaranta. To a gaba terere ba agwagwa ban saci kaza ma.
Ya dai yau na ga ka daɗe haka?
Kin san ma'aikatar albashi yau, ma'aikatar ilimi yau mun yi albashi. Saboda haka aljihunmu na baya sai mun tsaya mun sa masa maɓalli.
Haba gogon ƙarfe. Ko yaushe ne za ku fara jin tsoron Allah a cikin ayyukan nan da kuke yi? Me yasa ku yi so ku dinga cutar waɗanda suke ƙasan ku?
Za ki ga wannan magana? Ni mu muka san aiki, muka san me ake a aiki. Kuma iya shekaru na na aiki, iya shekarun haihuwarki.
Tabbas na tabbatar da cewa zuciyarka ya ƙeƙashe. Ya fi dutse ƙeƙashe ba. Duk lokacin da aka zo maka da gaskiya ba za ka taɓa karɓanta ba. Na ji zafin wannan marin da ka mun. Amma na gode wa Allah. Tunda akan gaskiya na faɗa maka. Allah ya sa muna raye. Na tabbatar za ka yi nadama wa'annan maganganun da nake faɗa maka. Mutumin kirki baya dukan matansa, musamman ma a fuska inda ya fi ko'ina tsada.
In kika saki Ɗaya kuncin ma zan daɗa da miƙe an kalla miki mari.
Ba damuwa. In dai akan haka ne, ba zan taɓa fasa gaya maka gaskiya ba. Don na tabbata akwai ranar da gaskiyar za ta yi halinta. In dai har muna raye, sai ka yi nadamun marin da kama. Don babu inda aka ce mutum ya mari mace, mace ma matarsa ta aure. In dai akan maganar gaskiya ne, yanzu na so mu faɗa maka, sai dai ka kashe ni.
Kai. Salamu alaikum. An sha kuramiya. Oh. Yawwa. Bismillah.
Ya kuma rantsarwar?
An yi, an yi, an yi.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah ya taya mu riko, Allah ya mana jagoranci.
An rantsar da deputy, an rantsar da gwamna. Mu ba a kira mu an rantsar da mu ba.
Ban gane ba a kira ku an rantsar da ku ba ka dawo gida.
Ba komai. Hello, barka dai. Lafiya lau. A an tashi lafiya lau. Alhamdulillah. Madalla. Yau, ina zuwa, barin ɗau waya haɗa. Hello? Eh, barka dai. Lafiya lau. Madalla. Eh, bar an ɗau waya da Allah. A an tashi lafiya. Arama. Ah, to bismillah mana ka shigo. Ai ko ba buɗe take. Eh, shigo, bismillah, bismillah. Kuma ka tsaya kana waya.
Eh, to ai ba ka faɗo gida ba na ka ba ke.
Sannu da zuwa.
Ina gajiya?
Lafiya.
Lafiya.
Yawwa. Sannu.
Barka dai. Lafiya lau. An yi taro lafiya lau. Wato abin sai an sake rage dan ta da dantse sosai.
Sai an zage dantse.
Eh, saboda al'amuran namu ne sai an daɗa yi wa Allah naci.
Sai an dage tukunna. Alhaji, kaka damu. Ka kwanta kai baccin ka, har mu yau yana zuba. Mu ba za mu yi bacci ba, duk abin da ya taso za mu kare. Kuma abin da ake nema za mu nemo.
Yawwa, yanzu na ji an ka kare kuma ba ma kujera ba, ka ai ka kare ni gaba ɗaya.
Bayan mun kare kuma, da izinin Allah duk wata buƙata kuma za mu nemo.
Yawwa.
Ai mun san duk bukatun da Eh.
To shi kenan, yayi. Yayi.
Mun san duk bukatun da Eh.
Sai a wannan. Allah gafarta malam.
Ranka daɗe.
Tsayawa za a zuba aiki. A ɗebo yasin mai barkono da mai attaruhu. A yi yasin mai attaruhu, a yi yasin mai citta, a yi yasin mai barkono. Har da mai yana yana ma da a yi.
Ranka yadda akwai sirrukan ma da baka san su ba. Faɗin buƙatar dai kawai.
Yawwa, ni dai abin da ya sa ko waye, kowanne irin mutum ne, ko mace ko namiji ko yaro ko babba ko ɗan uwa ko ƙani ko wa ko uba ne, kai Allah gafarta mana. Ko mata ta ce za ta kawo matsala a harkar na, a kau da ita.
Ranka yadda akwai yasin fa mai kaca ma da baka san ta ba.
Yawwa.
Duk za a yi.
In a yi a haɗa da mai haƙore.
Za a yi.
A haɗa da mai haƙore.
Ka kwanta kai bacci.
A haɗa da mai haƙore.
Ba komai.
A zan yi aiki.
Ba komai, to madalla. Madalla.
Zan yi aiki.
Eh, madalla.
Mu ba mun fi son mu rinka gane yan banzan ba, a kau da su, ko yan uwanmu ne mu ta bashi da tauyayyen baki. Hajiya, biski kika ko waina?
Kwarabni gugan ƙarfe nake na gabara sannan na gabana. Kin gani ne ki gudu ni na zamto sa gudu ni kujera tilashi na zama.
Shakwarabni gugan ƙarfe jarumin cikin ɗaki amma na gida. Kai kake mulki a gida, idan ka zo ofis a can ka da ni nima.
To, shi kenan. Mu zuba. Kin sani aure sunnar ma'aiki ne, ni ne mijinki gani. Akwai azaba gun matar da ta saka mijinta cikin tsanani. Sannan duka matar ƙwarai.
Kuma oho.
Ai zaman aure akwai haƙƙi gun mata da mijin aure. Allah shi hukunta ya tsara ni da kai mu zauna tare. Idan ka cuce ni, ni ma na rama, babu shi kaga ta kare. Duk wanda ke son ai zaman lumana baya jawo fitina kake.